A hankali mutane suka fara addu'a, duk masallatai suka cika da kuka da roƙon Allah ya kawo ƙarshen zaluncin sarki. Amma Sarki Jabbadu bai damu ba, maimakon ya tausaya, sai ma ƙara gina katafaren fada yake da zinari. Yana shirya liyafa yayin da jama'a ke kwanciya da yunwa. Wata rana wani baƙo ya zo masarautar, wani tsoho ne mai dogon gemu da tufafi masu sauƙi ya nemi ganin sarki. Da aka kai shi fada, sai ya ce, "Ya mai martaba, ka ji tsoron Allah, mulki amana ne." Sarki ya yi dariya, "Ko za ka koya min mulki ne?" Tsohon ya ce cikin nutsuwa, "Duk wanda ya raina bayin Allah, wata rana zai zama abin tausayi." Sarki ya fusata ya ce a kore shi daga gari. Tsoho ya juya ya ce, "Lokacin darasi ya kusa." Da dare ya yi, sai wata iska mai ƙarfi ta taso, gajimare suka mamaye sararin samaniya. Aka fara ruwan sama mai ƙarfi fiye da kowane lokaci. Kogi ya cika ya ɓalle, ruwa ya shiga gidaje da kasuwanni. Fadar sarki bata tsira ba. Dogaransa suka ruɗe suna gudu. Dukiyar da ya tara ta fara nutsewa cikin ruwa. Sarki Jabbadu ya yi ƙoƙarin fita daga fadarsa, amma bango ya rushe, ya faɗi a ƙasa yana ihu, "Ku taimake ni!" Amma yawancin dogaransa sun tsere domin ceton rayukansu. A karon farko a rayuwarsa ya ji tsoron da talakawansa suke ji kullum.